Idan ka raina inda kake, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Amman anty, ya za a yi na ganta ne? Aisha ta ƙara waigawa ta kalli motar, kalar ruwan baƙi ce. A ranta ta ayyana ba laifi zan ɗan kankaro mutunci. Ta ce, ai yanzu ma can na nufa, idan kuwa za ka je sai mu tafi. Samir da ke nesa da su bai san me suke tattaunawa ba, shi dai yana biye da ita ne bisa umarnin ogansa, don sanin inda Rauda ta shige kwana biyu, wanda da ƙyar ya ƙwaci kansa bisa uzurin da ya nema ogansa ya yi masa. Gani ya Aisha ta shige motar Salif, ya girgiza kansa a fili ya furta, ke kam sai ka ce taxi, kowa ma so kike. Biye yake da su har suka ƙaraso wajen asibitin, inda Salif ya tsaya wajen masu abarba da lemu da sauransu, ya sayi kaya guda ya biya suka shiga. A hankali Samir ya tsayar da motarsa ya fito ya bi bayansu. A cikin ɗakin mutum biyar ne a kwance, kowane da masu jinyarsa. Abinka da ba mutum ɗaya ko biyu ba sai ɗakin ya ɗume yake fitar da wari-wari. Hakan kuwa duk iya ƙoƙarin Mama wajen kunna turaren ɗaki, da ya cinye sai warin ya dawo. Suna shiga Aisha ta ja ɗankwalinta ta rufe hancinta, ta nufi wajen gadon tana yi wa Salif iso. Har ƙasa ya duƙa ya gaishe da Mama Maryam. Shi kuwa Samir ya ja kusan wani tsoho marar lafiya da yake barci, ya tsaya yana sauraron su. Aisha cike da fara'a ta ce, Mama, wannan saurayin Rauda ne, a wajen aikinmu yake, shi ne gaba ɗaya cif ɗin ɓangaren abinci. Wata irin bugawa ƙirjin Samir ya yi, jin abin da ake faɗa. Salif ne saurayin Raudar? Katse masa tunani suka yi lokacin da Salif ya dawo da dakta yana faɗin, Dakta, a taimaka a ba mu patient ɗinmu mu koma private hospital. Ɗin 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 gaban Samir ya kuma faɗuwa. Ya rasa hanawa zai yi, kallo zai yi har su gama, ko yaya zai yi. Shi dai abin da yake da tabbacinsa shi ne, ba Salif kaɗai ba shi kansa a matsala yake. Bai gama yanke hukuncin abin da ya dace ya yi ba ya ga nurse biyu sun tura Rauda saman gadon asibiti mai taya, an shige ambulance da ita. Su kuwa su Salif sun shiga motarsa da Mama da Aisha. Hannayensa biyu ya ɗora saman kansa, a fili ya furta, na shiga uku. Daidai lokacin wayarsa ta kwashi kuka, da sauri ya ɗauko ta a aljihunsa ya duba. Sunan mai kiran Oga Sudais ya gani a rubuce, hakan ya yi daidai da bugawar zuciyarsa. Ƙin ɗagawa ya nufi motarsa ya tada ya bi bayansu a guje, wanda da ƙyar ya samu ya cin musu, suka ƙarasa asibitin tare. Karɓarsu aka yi da hannu biyu-biyu aka ba su gado, nan ƙwararrun likitoci suka shiga aikinsu kan Rauda. Jiki a saɓale Samir ya juya ya nufi gida wajen Sudais. Abba na zuwa asibitin gwamnati ya ga wayan, ba su Rauda ba alamunsu. Ganin da take har an ɗora wani tsoho. Gabansa ne ya yanke ya faɗi. Shi dai da safe kafin ya tafi nema a yanda ya bar ta bata ma shaida wanda ke kanta ba, domin jikinta ya yi zafi rau. Kuma yanzu ya dawo ya ga ba sa nan. Da mugun sauri ya juya ya nufi wajen likitocin. Tun kafin ya ƙaraso yake yi musu nuni yana tambayar su ina yarinyarsa. Da yake wasu likitocin ne suka canji waɗancan, sai suka tsaya sokoko, don kuwa ba su san wacce yarinyar tasa ba. Abinka da halayen wasu likitocin har sun fara yi masa masifa. Ɗaya daga cikin wancan nas ɗin ta fito ta gan shi nan ta faɗa masa ai sun canza asibiti, sun koma ta kuɗi. Ta faɗa masa sunan asibitin. Tsayayye ya ɗan jima kafin ya je ya samu fita a asibitin. Tafe yake yana tunani a cikin zuciyarsa, tambayar kansa yake, wai dama idan baka da kuɗi ba a ganin mutuncinka, maganarka ma za ka rasa mai saurare. Yanzu ya dace abin da Maryam ta yi masa kenan, ko da ba shi da ƙarfi, ko da ba lallai ne ya ba da gudunmawarsa ba, ko da aljihu ba nauyi yana da iko da matsayin da Allah ya ba shi na mahaifin yaran nan. Amma komai ta tashi sai ta shige gaba ta aikata abinta ba ruwanta da ya zai ji, mai zai ji, balle a kai ga abin da yake so a yi ko kar a yi, wato umarninsa ko ra'ayinsa. Yakan tambayi kansa shin rabuwarsa da uwar 'ya'yansa ne ya fi masa alkhairi bayan tsayin shekarun nan, ko haƙuri zai yi ya ci gaba da fuskantar matsaloli irin haka. Kamar yadda aminina Salisu ya sha faɗa min, Allah ya ji ƙan rai, cewa, Ahmad, auren 'yar masu kuɗi kai talaka gaba da baya. Ahmad, kana son ka saka kanka a tashin hankali ne ko me? Menene damuwarka da za ka kai kanka ka saka a irin wannan rayuwar a matsayinka na wanda aka ajiye, baka ajiye ba, baka ba wani ajiya ba? Da ɗaya ne a cikin irin 'ya'yan masu kuɗin nan za ka aure su, ku.
Ku zauna lafiya, kai ko mai kuɗi ɗan uwansu sai ka zamanto a sama kake kai ma. Ka ƙara tunani, kar ka dawo ka rinƙa da na sani daga baya. Ajiyar zuciya ya sauke ta barkatai a fili ya furta, "Ba laifina ba ne aminina, giyar soyayya da tausayin Maryam ne suka kwashe ni, idanuwana suka rufe, ta yaudare ni da kalamanta da nuna tsantsar soyayyarta wa ni, ta dawo yanzu take wulaƙanta ni. Ya Allah ka yi min maganin wannan damuwar ya Ubangiji." Gilas na Inox ya saki ya faɗi ƙasa tatsatsa. Cike da tashin hankali ya juyo ya ce, "Ba ta da lafiya tun yaushe, me ke damunta kuma a ina take? Wane likita ne ke kulawa da ita?" Samir ya ce, "Oga, ai asibitin gwamnati take yanzu, Salif ya mayar da ita ta kuɗi." Tsaye ya yi ya dakata jin sunan Salif. "Wai Salif, waye kuma Salif?" Tsare Samir ya yi da ido yana jiran jin ƙarin bayani, amma shiru Samir sai wani ƙara sadda kai yake yi tamkar yana gaban sarki. Sudais ya ce, "A tunanina ba ta da ɗan uwa muharraminta mai suna Salif. Waye Salif?" Ya ƙarasa yana ɗaga murya. Samir ya ɗan ja baya ya shiga koro masa dukkan abin da ya faru a gaban idanuwansa. Sudais kam tsaye ya yi tamkar gunki yana sauraron abin da Samir yake faɗa. Wai wani gardi, gardin ma Salif, yaron da ko gaishe shi zai yi sai ya rusuna yana girmama shi, yana kiran shi da yayansa. Yaron da idan fito na fito ne ba zai yi gigin ya ɗora sahunsa a kan na Sudais ba, shi ne yake son mata. Juyowa ya yi ya ce, "Duk yanda aka yi laifinta ne, laifin yarinyar nan ne, don me ita duk inda take sai ta yi ƙoƙarin tayar min da hankali, ta ja min ɓacin rai, wai me ke damunta ne haka? Yanzu a shiga wajen cin abincin har ta yi sabon da ta ƙulla soyayya da wannan ƙaramin yaron?" Ya haɗe hannayensa ya jimƙe ya ce, "Ni kuwa ƙarya suke gaba ɗayansu, ba zai yiwu na yi takara da wannan yaron wajen neman soyayyar mata ba, ko ya ƙi ko ya so, ko mutuwa take ita ma sai ta bar shi. Samir, mene ne aibuna da yarinyar nan ta kasa faɗawa tarkon sona, kamar yadda sauran 'yan matan ke sona? Ko dai ita ganina take yi tamkar dodo?" Ya ƙarasa yana tsare Samir da ido. Samir ya sauke ajiyar zuciya, domin a yanda ya tsammaci abin ya zo masa da sauƙi, amma abin da yake tsoron faɗa a yanzu shi ne abin da yake son faɗa wa ogan nasa. Samir ya ɗan ƙara gyara zamansa ya ce, "Alhaji, ni da son samu ne da na faɗa maka salon 'yan matan zamani masu aji." Sudais ya ɗan ɗage girarsa ta dama ya ƙara tsare Samir da kallo. Samir ya ci gaba da magana, ganin bai kyare shi ba ko ya dakatar da shi ya ce, "Wato oga 'yan mata fa suna suka tara, wasu za ka ga don tsabar zubar da aji su da kansu za su faɗa wa namijin suna son sa, wasu kuwa cikin dabara za su karkato da hankalin saurayin, wasu kuwa ko da soyayyar namijin zai kashe su ba za su taɓa amincewa su sanar masa ba, da jan aji da gudun kar namijin ya raina su." Sudais ya zauna da kyau kamar da gaske ɗauka yake ya ce, "To ai ni ba zan raina ta ba, don ta furta min kalmar so, ainihi ma shi ne abin da nake zaman jira a Najeriya Samir." Samir ya yi tsam ya ƙara yi wa ogan nasa kallo, a ransa yake faɗin lalle oga ba shi da ranar barin ƙasar nan. Samir ya ce, "A'a oga, ai kai ya dace ka tunkare ta ka nuna mata alamar soyayya, ka furta mata kalaman so, hakan zai sa ta karɓe ka ƙila waƙala." Sudais ya yi murmushin da bai kai zuci ba ya ce, "Ya ake yi kenan?" Samir ya ɗago galala yana kallonsa, wai yanzu yana nufin bai taɓa yin haka wa matansa ba? Amma ɗan gaskatawa ya ce, "Ai oga yanda kake nuna wa su Gajiya." Sudais ya girgiza kansa, ba zai iya furta wa wani sirrin da ke tsakaninsa da matansa ba, ba zai faɗi hakan ba. Don haka ya kuma sakin murmushi ya ce, "Kana dai nufin na shirya na yi wanka na je ƙofar gidansu na aika yaro a kira ta, idan na ci sa'a ta fito sai na isar mata da saƙon zuciyata cikin lallami da roƙo ko?" Samir ya saki murmushi ya ce, "Haka nake nufi oga, ka lallaɓa ta ka bi ta za ka ga an dace." Sudais ya yi 'yar dariyar da rabonsa da ita har ya manta. Ya tafa hannayensa biyu ya nuno Samir ya ce, "Samir, ai ban san cewa tare da daƙiƙi nake zaune shekara da shekaru ba sai yau. Samir, ka tabbata karatun da ka yi ba a maka taimako irin na 'ya'yan manya ba? Ina da ja a karatunka, sannan ina da ja a hankalinka. Kai yanzu yarinya mai shekara 22 a duniya ce zan je goɗe-goɗe da ni, na haɗe hannaye ina neman soyayyarta? Ƙarya take. Kai ma ƙarya kake Samir.
Sannan duk wani banzan da zai nufe ta ƙarya yake. Rauda's mine, kuma za ta nemo Sudais ɗinta da kanta. Samir galala ya yi tamkar sakarai, wai ashe duk sauraron nan nasa da oga ya yi don ya auna girman shirmensa ne, ya salam. Sudais ya kakkausa muryarsa ya ce, "Abin da nake so da kai ka tashi ka kai ni asibitin na canza mata waje na kai ta clinic." Yana gama faɗa ya miƙe ya fice, inda Samir ya biyo bayansa da sassarfa a ƙasan ransa, yana tambayar kansa ta yaya kenan hakan za ta faru. Suna ƙarasowa ya bi asibitin da kallo, ya girgiza kansa. A ganinsa a irin albashin Salif ya ƙare a wannan asibitin? Sauka ya yi daidai ana kiran sallar magariba, kuma asibitin ta fi kusanci da gidan su Rauda, domin ta kuɗi ce kuma a wajensu take. Buta ya ɗauka ya yi alwala kamar yadda dubban bayi suka yi suka shige masallaci don gabatar da sallar magariba. Suna gamawa yawancin jama'a suka fito inda da yawa suka zauna sai sun yi ta isha'i suke fitowa, ciki kuwa har da Sudais da Samir. A hankali Samir ya ɗan matso, Sudais na jan carbinsa fari ƙal ya nutsu. Samir ya ce, "Oga, ga mahaifin Rauda zai fita." Bai katse addu'arsa ba, bai ɗago kansa ba, ya ci gaba da addu'a yana neman ƙarin kusancinsa da Ubangijinsa. Malam Ahmad ya matsa sosai kusa da limamin masallacin, ya duƙa ya sadda kansa murya a raunane ya ce, "Allah ya ƙara yawan rai, ina son ɗan tattaunawa yanzu, a yi min afuwa, na tabbata yanzu daidai lokacin karatu ne, amma ina tsoron a gama sallah jama'a su watse ni kuwa ina da ciwo a zuciyata." Gama sauraron sa liman ya yi ya kai aya ya ajiye Alƙur'anin da ke hannunsa ya ce, "Malam Ahmad, me ke faruwa haka? Na tabbata babban abu ne." Malam Ahmad ya kuma sadda kansa ya shiga ɗan faɗa wa liman kaɗan daga cikin abin da yake ciki na iko da matarsa take yi masa kan 'ya'yansa. Ya gabatar masa da hujjoji ya tuna wa liman shi kansa ya taɓa yi masa faɗan ya aka yi bai yi wa 'ya'yansa aure ba, da an zo neman auren matarsa ta kori mutum, ba ya tsoron sharrin mutanen zamani? Liman ya gyaɗa kai yana sauraron sa. Ya ci gaba da faɗin, "Yarinyar wajena wacce duk idan ana sauka nakan saka ta addu'ar Allah ya yaye mata irin zafin zazzaɓin da ke damunta, ya yi mana dalilin da za mu haɗu da maganin abin sai ciwon ya tashi." Liman ya ce, "Asha, asha, subhanallahi, fatan da sauƙi." Malam Ahmad ya kuma sadda kansa yana hangen agogon masallaci, ya ga da sauran lokacin sallar isha'i, don haka ya ci gaba da faɗin, "Alhamdulillahi, a zuwan da na yi ɗazun da yamma tana zaune har ta ci abinci." Liman: "Wato rashin lafiyar nan da ta yi wannan karon, da farko abin da ya girgiza min zuciya, wai na zo asibiti na tarar da mahaifiyar tata ta canza mata asibiti, ina zuwa na tarar an ba ta ɗaki, kayan ciye-ciye da shaye-shaye an zuba, kai dai abubuwa sun kai jarin wani mai ƙaramin ƙarfi." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.